Gashi na ga na dan sa alama. A inda muka yi karatu, mun yi karatu ne akan as-sunnul mu'tabara shar'an, shekarun da dabbobi da shari'a ta yadda shekarar dabba ta yi sannan a layya da ita. Idan wannan shekaru dabba ta layya ba ta kai wannan shekaru ba, to fa an ci nama, ba ya layya ba. Shine muka ce idan raƙumi ne zai shekara nawa? 5. Idan raƙumi ne sai ya shekara 5 sannan za a yi layya da shi. Idan sa ne sai ya shekara nawa? Shekara 2, madalla. Idan ainihin wato ɓangaren awakai ne da tumakai, aka ce shekara nawa? Shekara 1. Sai dai ɓangaren rago da tinkiya an yi rangwame. Wasu malaman suka ce a'a, ya halatta ma. Wasu suka ce an yi rangwame, idan an rasa ɗan shekara guda a iya samun ɗan wata 6. Amma ɓangaren rago da tinkiya, banda akuya kenan da ɗan akuya, akuya da ɗan akuya ba ya rangwame ba, shi lalle sai ya kai shekara guda. Dan Allah ana ganewa? Idan ko ɓangaren rago ne ko tinkiya, wasu malaman suka ce rangwame akai, wasu malaman suka ce a'a, idan an rasa ne ko kuɗin ka ya gaza, ka iya samun ɗan wata 6, domin ɗan wata 6 sai ka sayan ma da shi watakila 50,000 ɗin ko 100,000 ɗin. Amma idan ɗan shekararre ne, ba ma kiya ce ma 150,000, kuɗin ka ya gaza, amma rangwame sai ɗan wata 6. Dan Allah ana ganewa? Ina jin nan muka tsaya ko? To za mu tashi uyubul udhiyya almani amil al-ijza'i, aibubbukan wato dabbobin layya wanda za su hana a yi layya da su. Waɗannan aibubbuka da za a ambata maka, duk dabbar da aka same ta tana da wannan aibin ta layya, to haramun ne a yi layya da ita. In an yi ma ba ta yi ba shi ma kuma. Kaga can mun yi bayanin shekaru, in bai kai wannan shekaru ba ta yi ba. Nan kuma bayanin uyubu al-udhiyya al-mani'a min al-ijza'i. Shi ma mun yi shi a wace makaranta kenan, a wani guri, a wani majalisi? A Jambulo ko? To ba'd al-masail al-muta'alliqa kenan za mu tashi bil udhiyya. To su ma wadancan aibubbukan da a dungule aibubbuka ne guda huɗu, cewa idan aka samu dabbar tana da, barin dan markade mana su, tana da mai ido ɗaya, amma kuma bayyananne ne ido ɗayan. Idan daga nesa ba za a gane ido ɗaya ne da ita ba, ya halatta ya da ita kenan. Amma har za a gane ido ɗayan ya tsiyaye ya motse ma, to bai halatta ya layya da ita ba. Ta biyu, wacce aka samu mara lafiya, ita ma rashin lafiyar ta bayyana, kowa zai iya gane ba ta da lafiya idan tana ta kazar kazar ɗinta, in ji malamai, inda ba ma kai sai in kai ka faɗa ka ce ba ta da lafiya, ya halatta yi da ita. Gurguwa wacce gurguntaka ta bayyana, wato tana cargalawa sosai kenan, an gane da kyau ko ta bayyana, in ba za a iya ganewa ba tana tsaye, ya halatta kenan. Sai kanjamammiya, tsomararriya, ramammiya wacce babu maiko, ba sai ma ka sai mai za ka soya naman, wannan kun ci nama kawai. Waɗannan su ne aibubbukan da ba a yi layya da dabbar take da wannan aibi. To sai kai kiyasi da waɗanda suke kiyasi, sai kai kiyasi akan waɗannan aibubbuka ko waɗanda suka fi wannan aibubbuka ma. Kaga da dabbar da ta linka wannan aibin ma haka ba za ta yi ba kenan. Kamar a ce makauniya gaba ɗaya, an ce mai ido ɗaya ma ba za a yi ba, ya makauniya, haka ba za a yi da ita ba kenan ko? An ce gurguwa ba za a yi ba, ya mai yankakkiyar kafa kuma, kafa ce gaba ɗaya aka yanke, haka ba za ta yi ba ko kuwa? An gane? To shine abin da ya kamata. Amma duk aibin da yake dabban layya, ba wannan wanda nasi ya ambata ba da annabi ya ce la ta juzu, malamai sun ce ya halatta, sai dai an fi buƙatar kamala inda hali. Duk dabban layyarka ta zamanto cikakkiyar halitta ce da ita, zamo tana da ƙahunhuna sosai, an gane, ta zamo tana da ƙiba, tana da girma, katuwa, lafiyayya. Abin da aka buƙata kenan, ba a buƙata aibi kowanne. Idan an samu aibin ba laifi ba ne, ya halatta yi, in dai ba waɗancan aibubbukan ba ne guda huɗu da suke haramta. To inda za mu tashi, ba'dul masail al muta'alliqa bil udhiyya, wasu daga cikin ainihin mas'aloli da suke da alaka ne da layyar. Shine na farko sai ya kawo hadisin Anas dan Maliku radiyallahu anhu kale ya ce dhaha annabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama yayi layya bika bashaini, da raguna biyu, amlahaini, udu udu ne, udaye ne, aqranaini, masu ƙahunhuna, zabahu ma biyadihi, ya yanka su da hannunsa, wa samma wa kabbara, yayi bismillah, ya kabbara, wa wada rijlahu ala sifahihima, ya dora kafarsa akan wuyansu. Idan za a yanka Ana take kan wuyan, za ka ɗora ƙafa ka take wuyan, shine sunna. Sannan sai ka girba wuƙa. Ga matsalolin da ya fitar a cikin wannan hadisin. Na farko dai, layya rayayyu akewa, baya wa matacce layya. Ka ce bari in yi layya, ka ce wannan layyar ta babana ne da ya mutu, ba a yi. Ta babata da ta mutu ne, ba a yi. Sai dai malamai suka ce babu laifi, kai kanka za ka yi kanka layyar, sai ka saka iyalanka na gidanka, sai ka saka kuma iyayen naka. Amma ba kawai purpose kawai zalla ka ware ka ce su za a yi wa layya ba. Gaskiya suka ce malam bai tabbata ba, sunnar annabi bai tabbatar da haka ba. Abu na biyu, anna zakara fil udhiyya afdalu. Alayya a samu namiji ya fi a yanka mace. In raƙumi ne, in ɓangaren raƙuma ne, a samu raƙumi ya fi a samu raƙuma, shi ake nufi. A samu sa ya fi a samu saniya. A samu rago ya fi a samu ainihin tinkiya. A samu ɗan akuya ya fi a samu akuya. Don Allah kuna ganewa? Amma fa ita ma ya halatta, ba ci aka yi matan ba su halatta ba, sai dai wanne ya fi falala, ya fi lada? Maza sun fi falala, sun fi lada. Wannan da ijma'in malamai kuma sun ce ya halatta yin yi da macen ma, ba laifi ba ne. Na uku, istihbabu tadhiyya. Wannan hadisi yana nuna mana ana son yin layya bil aqrani, da mai ƙaho. An gane, dogon ƙaho ma sosai an ba son a yi da shi. Amma fa an yi da mai yankakken ƙahon ko da wanda ma gaba ɗaya ba shi da ƙahon, ba shi da ƙahon, layya ta yi. Amma dai wanne ya fi falala, wanne ya fi lada? Mai ƙaho. Sannan haka na an shar'anta ana buƙatar naman layya ya zama, dabban layya ta zama mai kyau, sifatan wa launa, wajen siffa da launi, ya zama duk wanda zai kalli ta za kai wannan dabba za ta burge ka, kowa sai ta burge shi. Abinda aka fi so kenan, mustahabi ne. Na fata an gane. Yasa ka ji an ce a can annabi ya samu amlahu, shine fariƙal, shine udu. Wasu suna cewa mai fari da baki, akwai ruwa da ta zo baki nan rabin safari, daidai wuyansa baki, bakinsa baki, ko kasan ƙawahuwansa baki, jikinsa gaba ɗaya ainihin mai ƙawahuwansa kasan baki, bakinsa baki, daidai kansa baki, udu kenan, uda. Dan Allah ana ganewa? Ko kuma fari kal, dan shine amlahu. An gane, ya fi burgewa ai fari kal, an fi son haka. Domin wa inna wa zalika man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulubi. Domin duk abin da ya shafi Allah ana son a dinga girmama shi ko bayan Allah. Za ga an gane alama ce ta tsoron Allah. Duk abin da ya shafi Allah a dinga girmama shi. Yanzu duk abin da ya shafi Allah, an ga mutum yana rena abubuwan, yana wulaƙanta su, kamar wai tunda lai ya ce kawai ya je so kowane iri. Na fata an gane. Idan da ko ci zai, an gane, yayi lafiyayye mai maiko, ya zo ya yanka ya damfare a freezer ya rinka ci. In ko harka Allah ce, sai a kurin a banzatar, a yi tsakure. An gane, wannan rashin imani ne, alama ce ta rashin imani. Girmama duk abin da ya shafi harkar Allah min taqwal qulubin ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na biyar a cikin wannan hadisi, mun fahimci ana son mutum ya yanka dabbarsa da kansa. Domin can baka ji hadisin Anas ba, ya ce mana annabi ne zabahu ma biyadihi, da hannunka ake so ka yanka. An gane, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito mana, Abu Musa al-Ash'ari yana umarta har mata 'ya'yansa idan za su yi layye ya ce su yanka da kansu, har mata haka ake so. An gane, sai dai idan mutum ya ga ba zai iya ba, to ya wakilta musulmi malami wanda ya san sharaɗan yanka, sai ya yanka masa. Amma yana da kyau ya halarta a ya gabansa, yana da kyau. Sai ka je ka tsaya, sai ka wakilta wani ɗin ya yanka ma, ba a ce ma baka nan ba. Kamar yadda haka annabi ya yanka raƙumi 100, sai da ya yanka wajen 60 da wani abu, sai ya ba sai da na Ali ya ƙarasa masa. Nan a gano ya halatta. An gane, sai ya ba sai na yi, shi kuma yana tsaye ɗin ya ƙarasa. Kai ma in son samu ne haka ake so, ya zamanto kayanka da kanka. Idan ka gaza ko ba za ka iya ba, tsaya a gabanka a yanka maka. Abu na shida da muka fahimta shine anna man arada an yudhiya, wanda duk yake son ya layya bi adadin, da adadi da yawa, ba ɗaya ba ne, raƙuma za ka yanka, raguna za ka yanka da yawa. Abinda aka fi so ka yanka su ranar sallah, dan ran sallah ta fi falala, tunda tana ɗaya daga cikin waɗannan kwanakin guda 10. An gane, ita kuma wannan ranar sallah ma a cikin kwanakin nan guda 10 ta fi su ma falala a wajen Allah. Ba duk gaba ɗaya kwanakin nan an ce ba kwanakin da ya fi falala a wajen Allah, a wajen biyayya ga Allah bai irin wannan kwanaki. To ran sallah kuma ya linka. To ga da hali kar ka yadda ko da 100 ne zaka yanka, yanka su ran sallah. Amma idan ka rarraba din, ka ce sai gobe an yi wani, 1 ga sallah, 2 ga sallah yayi, sai dai fa ba kamar in kayan ka duk gaba ɗaya ranar sallah ba, ladan ya fi yawa, kaga sai a kula. An gane, dan akwai wannan sai mutum ya bari ran sallah yanka ɗaya, 1 ga sallah ya yanka biyu, biyu ga yanka biyu, biyu uku ga sallah ya riga karkadawa wai dai. Ina fatan an gane ko, inda hali diyan kasa ranar, tunda dama ai duk rabarwa za yi da ƙoƙari a rarrabar, a faranta bayan Allah a wannan ranar dan ka samu lada mai yawan gaske. Jama'a, ana gane karatun da kyau? Idan ba hali din, to idan an tafi an yi 1 ga sallah din, 2 ga sallah din, 3 ga sallah din, ja'izu, shi ma ya halatta. Na fata an gane. Allah ya datar da mu. Na bakwai, mashru'iyatu tasmiyatu wat takbir. Wannan hadisi yana nuna mana an shar'anta yin bismillah da yin kabbara. Baka je ya ce wasan ma wa kabbara ba? Shine wasan ma ai ya ce bismillah inda zabahil udhiya, yayin yanka, bismillahi wallahu akbar. Amma tasmiya ita bismillah wajibatun, wajiba ce, a kula da kyau. Kabbara ce sunna. Idan mutum zai yanka dabba bai ce bismillah ba, an ci mushe. Sai a kula, kada ka ce manta, ko ka manta ba za a ci naman nan ba inda aka yanka ba yi bismillah ba. Da Allah ana ganewa, a sani bismillah wajiba ce, ba wai sai alayya ba, a kowane yanka ma. Allahu akbar sunna ne wannan. Dan Allah ana bismillahi wallahu akbar, an gane ko? Allahumma inna hadha minka wa laka, an samu annabi yayi, an gane ko? Allahumma taqabbal anni wa an ahli baiti. An gane, wannan abu ne da kai min arzikin sa Allah, dabban nan kuma gashi na yanka ta dan kai Allah, layyata ce da ni da iyalina. In kai da Hausa ma ba laifi ba ne, an gane, amma niyya a zuci ake yin ta. Ka kulla niyyar ka layyan nan dan Allah za ka yi wannan, bayan kaya ce bismillah Allahu akbar, in ka tsaya nan tayi. Wannan bature ne, ba lalle ba ne sai kai. Kamar yadda bismillah ma inda zaka tsaya akan ta yayi, baka ce Allahu akbar din ba. Bismillah Allahu akbar, saboda rana ce da ake son a yawaita kabarbari, sai yasa a komai ma ake so a ce Allahu akbar. An gane, tunda ba rana ce wacce ai kwanaki ne na kabarbari, yasa bismillah Allahu akbar. In da banda nan ba a wani, ba a salati ga annabi, ba a wata addu'a in ba dai wannan addu'ar ba da zaka ce Allahumma inna hadha minka wa laka, an gane, Allahumma taqabbal anni wa an ahli baiti. Allah ya datar da mu. Wannan shine abin da ya fitar a cikin wannan hadisi, abubuwa guda bakwai da ya kamata a lura da su ƙwarai da gaske, an gane, idan za a yi layya. Shine addu'a Allahumma taqabbal da'atina wa tajawaz an taqsirina, Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan tayyiban, Allahumma ajib du'ana wa haqqiq raja'ana wa ghfir Allahumma lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin. Sai fadl sawmi yawmi arafata, falalar azumin ranar Arfa. Dan shi ma duk a wannan kwanakin ne, shine wannan muna kyakkyawan zato, an gane, ranar Juma'a zai kama, tunda yau 5 ga ainihin wato kwanakin, ranar Juma'a shine ranar Arfa. Kaga mun dace da ƙara samun wata rana mai falala a cikin ainihin wato ranar. An Abi Qatada al-Ansari, an karɓo daga Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu anna Rasulullah ya ce su'ila an sawmi yawmi arafata, an tambayi annabi falalar azumin ranar Arfa, faqala, sai annabi ya ce yukaffiru as-sanata al-madiyata wal baqiyata. Azumin ranar Arfa yana kafarar shekarar da ta shige da shekarar da za ta zo, kafarar shekara biyu yake yi. A gande da hali ka daure a yi shi kenan. Akhrajahu Muslimun, Imam Muslim ne ya fitar da wannan hadisin. Alhadis, wannan hadisi dalilun, dalili ne ala fadli sawmi yawmi arafata, akan falala azumin ranar Arfa, wa jazili thawabihi, da lada mai yawa da ake samu inda Allah ta'ala, haythu, inda aka nuna mana inna siyamahu, azumin sa, yukaffiru zunuba sanataini, zunuban shekara 2 yake kafara. Ko lalle mutum ya kukuta, ya iya ƙoƙarin samada ya wannan azumin. Wa inna ma yustahabbu, sai dai an so yin azumin ranar Arfa ne ga wanda suke garuruwan su, ba ga wanda yake aikin haji ba. Wanda yake aikin haji, ranar Arfa a filin Arfa, wannan ba so yi ba, wanda zai sha wahala. Amma in yayi ba laifi ba ne. Nan su malaman sun ce in yayi ba laifi ba ne, an gane da kyau ko, sai dai ba so ba, ba sunna ba ne gaskiya, amma in yayi ba a ce yayi laifi ba, kuma yadda wasu malaman suka yi, dan an ce sai da Aisha tana yi, ina fata an gane, tare da kuma annabi bai ba. Sai ya zama a nan in ka ci ta'asiyar linnabi, mutum yayi koyi da, an gane, wato annabi ne. Fa'alal muslimil muqimi, musulmi wanda yake zaune ne a gari, ba wanda ya taɓa maka ba, lallai ya daure ya wannan azumin.
Na wannan rana mai girma domin igitinaman dan samun ribatuwa. Na fatan an gane, ribatuwa da me? Ribatuwa da lada. Wa idza wafaqa yawm Arafa yawm al-juma'a, lalle fa innahu yusamu. Ko da ya dace da ranar Juma'a ai, sai dai shawarar nima da nake bayarwa, kai Alhamis tuko sai kai Juma'a. Anan kamar Malam Fauzani yana cewa duk da ranar Juma'a ba a ware ta da yin azumi, to ai inda dai azumin Arfa ne a iya yi, an gane, saboda lizatin liyaumin. Wa amma wannan hanin da aka yi, yana ganin tun da shi wannan zata asbabin ne, na sababi ne, sababi ne ya ja za a yi, ya dace da ranar Arfa, a iya yi. Amma dai mafi yawan malamai suna ganin a daure a yi Alhamis ɗin, tunda haka ita ma rana ce mai falala. Ina fata an gane, yi Alhamis ɗin sai kai Juma'a ɗin don ka kuɓuta daga sabanin malamai. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Allah ya datar da mu. Tunda aka ce waɗansu malaman sun ce zunuban da ake kankarewa ƙanana ne banda ɗirka ɗirka. Wasu malaman sun ce har ɗirka ɗirka, wasu sun ce a ɗirka ɗirkan sai ka tuba, irin su zina, irin su cin riba, an gane, irin su tsafi da shauransu. Waɗannan kyawawan ayyuka ba sa kafararsu, dole ne haka ya tabbata sai an tubar wa Allah ko kuma an yi wa mutum haddi. Idan zina mutum ya yi, ba zai samu kafara ba dan ya yi wannan azumi na kafara waye ta zina shekara 2, a yi maka kafarar zunubansu, sai an tsaye da haddi. Don haka lalle ana buƙatar musulmi ya ribaci wannan ainihin wato rana da yin addu'a, don ana sa ran karɓar addu'a wannan rana. An gane ko? Da wa'inda du'a as-sa'imi na daidai, addu'ar mai azumi mustajabun ne. Amma ko da yaushe, ko da yaushe in kana azumi, yayin da kake azumin nan, ringa yawan daga hannu kana addu'a, addu'a karɓaɓɓiya ce, haka Annabi ya ce. Gashi kuma ya dace da me? Ranar Arfa. Sannan addu'ar mai azumi yayin da zai sha ruwa karɓaɓɓiya ce. Da ka ya bayan Allah ku kula, sai sanda kuka yi azumi, hususan ranar Arfa ɗin nan, a zage dan zai ana azumin, ai ta addu'a, ai ta addu'a. Jama'a, kun ga dai yanayi da muke ciki na tsadar rayuwa, an gane, da kuma rashin shugabanni. An kiyaye, ai ta addu'a, Allah ya kama shugabanni tun daga sama har ƙasa, an gane, har ƙananan shugabannin, ma'ana har kansila, tun daga shugaban ƙasa, gwamna, an gane, ciyaman, ana kiyaye da kyau ko kansila. Jama'a, mu zage dan zuwa wannan rana da waɗannan kwanakin ma mu yi ta addu'a, Allah ya kawo mana canji, ya kawo mana nagari, ya kawo mana masu tausayi da jin kai. Tsadar rayuwar nan Allah ya ije mana. Wa alam, kai sani, annahu yushra'u takbir, an shar'anta kabarbari ba'da salatul fajr min yawmi Arafata. Kaji ba, daga ranar Arfa, ana gama sallah asubahin Arfa, daga nan ake fara kabarbari. Shi suke ce man muqayyadi. Yanzu a cikin waɗannan kwanakin guda 10 akwai kabarbari mutlaqai, shine yanzu ko da yaushe ma kai ta yi, ko da yaushe tun daga watan nan da ya tsaya ana buƙatar yawan kabarbari da tahlili da takabiri da tahmidi da tasbihi, ana buƙatar yawan su. Amma daga lokacin kuma da aka kayyade ma lalle ana son a rinka yin sa a duk sallah kuma, an gane, a duk sallah tun daga hudowar alfajir din ranar Arfa har zuwa ƙarshen ranakun tashariƙi. Sifar kabarbarin: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Wannan shi fi shura duk mun iya, shi ake buƙata tun daga hudowar alfajir ɗin ranar Arfa. To daga nan ake so a fara wannan kabarbarin har ranar ƙarshe, an gane, ta uku ga ayyamu tashriqi, ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, har sai ranar uku ga sallah. Idan rana ta faɗi, shikenan an daina wannan kabarbarin. Wannan a ijma'in malamai. Wannan kabarbari an samu ingancin su daga Sayyidina Umar da Sayyidina Aliyu da Ibn Abbasin da Ibn Mas'udin. Su suka ba da wannan fatawa cewa daga ranar Arfa ake fara kabarbarin nan har zuwa kuma ƙarshen ranakun me? Ranakun tashariƙi. Haka Shehul Islam Ibn Taymiyya ya ce, asahul aqwali, mafi ingancin maganganu, fit takbiri, a wajen kabarbari, allazi alaihi aljumhuru, wanda jumhur salaf, malamai mafi yawa magabata suka tafi akai, wal fuqaha, inda malaman fiqhu, min as-sahaba wal a'imma, da sahabbai da wanda suka biyo bayan su manya manyan malamai, an yukabbira, mutum zai fara kabarbarin nan ne min fajri yawmi Arafata, daga hudowa alfajir ɗin ranar Arfa, a ranar Juma'a din kenan, ila akhir ayyamit tashriqi, aqiba kulli salatin, a gurbin kowace sallah. Masu ake individual. Liman yana da kyau a ce liman ya rinka yi, ba ya rinka yi kuna yi ba. Yana da kyau ya rinka buɗe bakinsa yana yi da ƙarfi, amma kaga ba a yi mala.
Yana da kyau lasifika na tunda lasifika ne ma ya kara lasifika a bakinsa, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi la, ya rinka yi kawai. Anan kaga ya ƙara tunasantarwa. Amma ya ga mana jin nauyi, abin yana bani mamaki yayin da masu saban Allah ba sa jin nauyi, amma kai da zaka biyayya ga Allah ya gaji kana jin nauyi. Ya tabbata Abu Huraira, ya tabbata Ibn Umar, shiga kasuwa suke don su tunasantar da kasuwa, don yan kasuwa akwai gafala. Shiga kasuwa suke a irin waɗannan kwanakin, suna ɗaga sauti suna yin kabarbari. Kaga sai ya ce sai ka ji kasuwa gaba ɗaya ta barke gaba ɗaya, inda ka san masallaci. Kaga an tunasantar da mutane. Idan haka irin wannan kwanakin ana buƙatar kabarbarin nan a fili ake so a ringa yawaita su, a fili ake so a rinka yawaita su. Akan hanya ne kai ta yi, ka daga sautinka, za ka samu lada mai yawa. An gane, bayan ladanka dan ka tana santar. An kiyaye da kyau ko? Shine abin da ake so. Aqiba kulli salatin, a gurbin kowace sallah ana son a yi ta tayi, a yi ta tayi, har ainihin tun daga rana alfajir, tun daga huɗu alfajir ɗin rana Arfa har sai ƙarshen ayyamun tashri'i, kwana 3 bayan rana ta faɗi, to sai a daina yi kuma sai shekara mai zuwa. Allahumma ya akramal akramin, in jimala ya rufe mana da addu'a, mu ma sai mu rufe da ita, sai mu tsaya a nan wajen. Idan Allah ya kaddara mana gobe sai mu sha'air yawmul idi, da mun gobe na ce za mu hutu. In Allah ya kaddara mana, idan muka taba ainihin wani sunan Tirmidhi, idan Allah ya rubuta mana ba yi ruwa ba, an gane, inda an yi ruwa an ɗauke din irin wannan, mu dawo mu zo a yi. Inda ba yi ruwan ba muka taba Tirmidhin, sai kuma mu karasa yanzu irin sha'ira, irin aikace aikace, irin ladabai da hukunce hukuncen da ake aiwatarwa ranar Idi. Shi ma yana da kyau a ce mun faɗakar da junanmu. An gane, duk da mun sha ji, yana da kyau mu faɗakar da junanmu. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Yake cewa Allahumma ya akramal akramina wa arhamar rahimina, nas'aluka an tarzuqana al-khulda fi jannatika, wa an tahulla alaina fiha ridwanaka, wa an tarzuqana ladhatan nazari ila wajhikal karimi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zamu tashi kenan sha'air ko sha'airu yawmil idi, to sai mu sa alama. Allah madaukin sarki ya datar da mu, goban sai mu karasa. Aje kana ta daga hannu malam, ina jin ka. Wa alaikum salam. Dabbar da ya halatta ya musharaka, yana da kyau wannan tambayar da kai. Ya halatta ka yi musharakar iyalanka da iyayenka a rago, tinkiya. Ana fatan an gane wannan. Kadai kai kadai bai halatta ku yi musharaka da wani mai family ba, amma a sa da raƙumi ya halatta ku yi musharaka ku bakwai bakwai. Dukkan ku kuna da iyali, ku bakwai bakwai ɗin nan kowa yana da iyalinsa. Ku sai raƙumi guda ɗaya ku yanka ku bakwai, ya halatta. Ku sai sa guda ɗaya ku yanka ku bakwai, ya halatta. Akwai wasu malaman da suka ce har mutum 10 za su iya haɗuwa su yi, amma a raƙumi banda sa. Dan Allah kana ganewa wannan? Kowa yana da lada cikakke kamar ya yanka wani fat ne na rago, ya halatta. Wannan yana da kyau tambayar da kai. An gane da kyau ko? Eh, Allah ya datar da mu. Yana da kyau jama'a kuma mu waye, dan yanzu tunda abubuwan sun yi tsada, idan muka tara dubu ɗari ɗari, yanzu kowa ya kawo dubu ɗari ɗari mala ya samu raƙumi na 70,000, tunda yanzu abubuwan ya tafi mala. Allah ya kawo mana ɗauke, Allah ya datar da mu. Ina jin ka. Eh. Kuka yi ƙware makwa in za a yanka ba, in wanda zai yanka din sai ce Allahumma taqabbal minna. Ka gane, ya halatta. Kun gane abin da yake tambaya, wai za a iya addu'a ma za a yanka din da ba za mun kuna da yawa ba, kaga ce Allahumma taqabbal minna, tunda kai ne wanda kila wata kila ka yanka kana ɗaya daga ciki, ko kuma ka ce Allahumma taqabbal minhum, Allah karɓa musu. In saka akai ka yanka, saka akai ka yanka, ka ce Allah ka karɓa musu, ya halatta. In kuma baka faɗa ba, fa wajibi ba ne. Abin da ke fa wajibi a ringa kiyayewa da kyau, bismillah, Allahu akbar ma sunna ne yayin da za a yanka. Shikenan kowa a cikin su daman ya kulla niyya, shikenan kai kuma ya ce Allah karɓa musu. Allah an gane, Allahumma inna hadha minka wa laka, Allahumma taqabbal minhum, Allahumma taqabbal minna, ya halatta. Da Allah ana ganewa, ina jinka.
Masu yin kabarbari a rana bakwai, an ce rana bakwai, wasu suna yin
Kamar yara na bakwai kuma.
Eh, an yi da sallah a zahar la'asar har sai ranar da aka yi
Sai ranar da aka yi
Idi ta zagayo za su daina.
Za su daina yin kabarbarin? To wannan ba suna yi wai dan ayyamu ta shari'i ba ne, sai sun yi sati guda a duk sallah din a gurbin sallah. Gaskiya ni ban taba ganin wannan maganan ba, ni ban taba ganin ta ba ma. Duk maganganun nan na malamai su ce ai akwai wanda suka ce ma sai ai ta tayi har sai idi ya ƙara zagayowa a gurbin sallah da kake nufi ko sai ta tayi. Gaskiya ni ban gama wanda ya faɗi wannan magana ba. An gane, wataƙila su suka ƙirƙira dai suke ta tayi, amma dai daga ƙarshen ayyamu ta shari'i daga nan ake dakatawa. To kuma kabarbari mutlaqi, dan ka saba yi kabarbari a koda yaushe, wannan ai yana da kyau, sunna ne. Ka shekara guda ma kana ta kabarbarin ka, an gane, amma ba lallai sai a gurbin sallah ba. Shi ake cewa mutlaqi. Ai kabarbari mutlaqi shikenan kulli yawmin ma ai an sunnanta mana mi ta kabarbari ma, shi ake ce man mutlaqi, ba lallai sai a gurbin sallah ba, a koda yaushe ma Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, ko da yaushe kai ta yin ibada wannan. Amma ka ce a gurbin sallah in an gama liman yayi ko ya tunasantar da ku ku yi, an gane, wannan kabarbarin da aka saba yi a ayyamu ta shari'i gaskiya bai ba kana ba ne, ba mu taba ji ba. An gane da kyau ko? Eh, Allah ka datar da mu. Eh, ba yanzu ba na faɗa ba kuwa, bacci kake yi da aka ce Abu Musa al-Ash'ari yana umarta ƴaƴansa su yanka abin layyansu? Da bai halatta ba kuwa Abu Musa al-Ash'ari ya ce ƴaƴansa su yanka?